Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda ake yin downloading ɗin kowane irin bidiyo kake so, sannan a kowane irin website. So wannan bidiyon yana da amfani sosai. Duk website ɗin da kake browsing, in dai ka ga bidiyo, to za ka iya amfani da wannan trick ɗin domin kai downloading ɗin shi. Ku yi subscribing channel ɗina, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na masu amfani irin waɗannan su wuce. So shi dai wannan trick ɗin, muna yin amfani da wani application. Shi wannan application ɗin, za ka sa address ɗin da ka ga bidiyon nan naka, address ɗin website ɗin da ka ga bidiyon. So zai kai ka wajen, za ka yi gwada playing bidiyon, za ka sauke bidiyon. So farko za ka je Google Play Store, sai kai searching wannan application ɗin, Nova Video Downloader. Kun gan shi nan? So wannan shine application ɗin. Za ka sauke application ɗin. In ka sauke application ɗin, za ka shiga cikin shi. Na sa link ɗin nan a description na bidiyo na. Duk mai so sai ya shiga link ɗin, zai kawo shi nan wajen domin ya sauke wannan application ɗin. Sannan ga waɗanda suka ce ba sa ganin link ɗin in na sa shi a description na bidiyo na. So a bidiyo na na baya na yi yanda za ka gani, ka je kai tsaye yanda za ka yi taɓa description na bidiyo domin ka zo kan link ɗin da na saka. Sannan idan ma ba gane ba, zan yi bidiyo nan gaba game da duk wasu tambayoyi waɗanda mutane suke yi min masu amfani. Zan yi bidiyo in amsa su. So wannan yana cikin na gaba-gaba ciki. So idan ka yi downloading ɗin application ɗin, sai ka shiga cikin shi. So wannan shine cikin application ɗin. Idan kana so ka san yadda ake amfani da application ɗin, taɓa layi-layi can ɗigo-ɗigo na sama hannun dama. Farko ga how to download, za ka ga yadda ake yi. Number one, sun ce enter the website. Za ka je can wajen searching na URL, za ka rubuta website ɗin da kake so ka ɗauko wannan bidiyon. Misali, link ɗin da ka ga wannan bidiyon, sai ka kwafo shi, sai ka zo ka sa a wajen. Abu na biyu fa, play a video. In ka ga wannan bidiyon da kake so, sai ka fara ka taɓa playing ɗin shi. Kana taɓa playing ɗin shi, abin download zai fito. Abu na uku shine tap download button. So kana taɓa playing ɗin nan, download button jan nan zai fito, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, zai fara downloading, za ka sauke wannan bidiyon. Ina fata kun gane. Start, bari mu fara. Zan sa website na bidiyon da nake so in ɗauko. Misali, na zo BBC Hausa, ina so in ɗau bidiyon su. Kun san bidiyon su ne baya ɗaukuwa ta can ta daɗi ko ta Vidmate ba a ɗaukan bidiyon su, to ta nan za ka ɗauka. Bari mu je kan bidiyo. Misali, bidiyon nan nake so na ɗauka, abu biyar da ya kamata matan da ke cin zarafi su yi. To me mun yi mataki na farko, mun sa address, ya kawo mu wajen bidiyo. So abu na biyu shine play the video. Zan fara playing na bidiyo. Ba ma sai ya fara playing ba, kun ga jan rubutu ya zo, jan button ya zo na download. To kawai sai ka taɓa jan button ɗin. Kun gane ai? Sai ka zaɓi na sama blank ne, sannan na ƙasa kuma shine bidiyon. Ina fata kun gane. Sai ka zaɓi na ƙasa, na ƙasa shine bidiyon. Kun gani? Ayin kuka duba MB ɗin na sama yana 8.65 KB. Kun ga ba bidiyo bane wannan, kawai just blank file ne. Sannan na ƙasa shine 3.51. Wannan bidiyon yana da MB 3.51 MB. To sai ka zaɓi na ƙasa, sai ka taɓa download, continue. To ga daga ƙasa tsakiya ga wajen download ne, sai ka shiga, za ka gan shi yana download. Wannan talla ne, bari mu cancel. So kun gan shi ne yana downloading, ya gama downloading, yana nan a cikin bidiyo da ne downloading. Idan kana so ka gan shi, za ka iya shiga gallery ko ka shiga player ɗinka. Misali, zan shiga MX Player ɗina domin na gan shi, don anan nake playing video ɗina. So ga download nan guda biyu, za mu shiga. To wannan da na yi na farkon nan shine wanda na yi yanzu. To za mu iya shiga mu buɗe shi.
Za ta iya fara gaya wa iyayen shi. In ta gaya ma iyayen shi har.
Hakan ba su ɗauki mataki ba, za ta iya gaya ma iyayenta ko waliyanta. In ta gaya ma iyayenta ko waliyanta ba su ɗauki mataki ba, saboda wasu iyayen za su iya cewa ta koma ta ci gaba da haƙuri, za ta iya kai ƙara wurin 'yan sanda ko wurin ko kotu. In ta kai ƙara wurin 'yan sanda ko kotu ba ɗauki mataki ba, za ta iya neman lauyoyi masu zaman kansu ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu ko kuma ƙungiyoyin da suke kare haƙƙin mata, matan da aka ci zarafinsu. Mata, mu sani cewa muna da daraja, muna da ƙima. Bai kamata a ce mun zauna ana dukan mu sannan mu shiru ba. Za ki iya tafiya ki koma gidanku. Mata da yawa suna tsoron su koma gidajen iyayensu saboda ba sa so a kira su zawarawa. Kuma wannan kalma na zawarci ba kanki aka fara ba, kuma ba kanki za a ƙare ba.
Ina fata kun ji daɗin kallo. To, wannan dai shine yadda ake downloading bidiyo daga kowane irin website, kowane irin website. So specifically na yi misali da BBC Hausa saboda muna yawan ganin bidiyoyinsu kuma muna so mu sauke. To don haka wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka sauke bidiyo na BBC Hausa da ma sauran website. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wani ƙarin bayani, ko ka yi bai yi ba, ko kana da wata tambaya, ko wani ƙorafi, ko wata shawara, kai ko wani abu kake so ka umarce ni na yi, za ka yi a comment section. Kun sani ba ɓata lokaci zan baka amsa. Sai an jima.